Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Masu kallo, kamar inda muka fara silsilar wannan bayani akan yadda ake amfani da exchanger, ko mu ce manhaja ta Binance, insha Allah yau za mu ɗora. A bidiyon mu na baya mun tsaya inda lokacin da mutum ya buɗe wannan, abin da zai fara yin katari da shi, abin da ya shafi home da kuma duk waɗansu abubuwa da suka shafi home yadda ake yin amfani da su. Yau insha Allah za mu shiga market mu ga da me da me a cikin market, sannan kuma yaya ake amfani da su. Abu na farko da mutum zai bayan ya buɗe a wannan manhajarsa ta Binance kamar haka, nan yana nuna mana home ne, wanda kuma duk waɗannan abubuwan mun yi bayanin su a bidiyon mu na baya. To mutum zai clicking akan market. Yanzu za mu shiga market mu ga da me da me a ciki, sannan kuma ya ake amfani da su da sauransu. To yanzu za mu shiga market kamar inda na zagaye a nan market, gashi nan na zagaye shi a nan. Mun shiga. To kamar yanzu mun shiga market, idan kuka duba za ku ga daga sama akwai abin nan, akwai icons guda uku: akwai spot, akwai futures, sannan kuma akwai zones. To wancan futures da zones kusan ba za mu ɓata lokaci akan su ba, sakamakon ba na ɗan koyo ba ne, ko da wanda yake expert ɗin ma, especially futures, abu ne wanda malamai sun nuna kamar haramcinsa, wanda kuma mu bai kamata a ce mun yi involvement ɗin kanmu a cikin abin da yake akwai shubuha a cikinsa ba. To yanzu dai muna spot kamar yadda kuke gani. Idan muka sauko ƙasan spot, za ku ga akwai inda aka sa favorite, gashi nan nan favorite, a gaba BNB, BTC, ALTS, fiat, ETF da sauransu. To me aka ce spot? Me ake nufi da spot? A harka ta hada-hada ta cryptocurrency aka ce spot, ma'ana ana nufin kasuwa ta wacce za ka siya yanzu ka siyar yanzu, siye da siyarwa kawai, kasuwa ta siye da siyarwa yanzu yanzu shine spot. To yanzu daga ƙasa mun ga inda aka sa favorite, wanda a kai yake favorite, gashi. To wannan favorite abin da yake nuna waɗanne coins ne nake da interest a kansu har ne saving ɗinsu a favorite saboda na rinƙa ganin yaya suke tafiya. Kun gani, gashi nan BTT, sai kuma daga ƙasa USDT, BTT/USDT. BTT shine BitTorrent coin, wanda wannan slash ɗin da aka na gabansa slash USDT, ma'ana ina nufin idan da USDT zan siye shi. Sai kuma daga ƙasa USDT NGN, ma'ana USDT wanda zan siye shi using NGN, wanda gaba ga farashinsa nan 621.24, ma'ana duk USDT guda ɗaya yana daidai da naira 621.24, wanda kuma a gaba za ku ga inda aka sa percentage ɗinsa a kore, ma'ana a 24 hours ya ƙaru da 1.34%, ya ƙaru da 1.34%. Sannan idan muka duba BitTorrent da sama, gashi nan farashinsa a dala shine 0.0070529 a yanzu, wanda shi kuma farashinsa raguwa yi, gashi nan sun yi indicating ɗinsa da ja, a farashinsa ya ragu da 3.24%. Wannan favorite kenan, wanda kuma daga ƙasa mun ga inda idan mutum ya so zai iya ƙara, zai iya adding ɗin favorite, ma'ana ya je ya ɗauko wani coin ya zo ya ajiye saboda ya rinƙa ganin yaya yake moving a kasuwa. Misali, bari mu shiga add favorite, add favorite, ga coins nan da yawa, mutum zai iya ɗauko duk wanda ya ga dama ya abin nan ya sa shi a ciki. Wannan kenan. Yanzu mun gama da favorite. Daga gaba za ku ga BNB, BTC, ALTS, ETF. To waɗannan su ne kusan manyan coins waɗanda ake canji da su a babi na misali. Misali, yanzu za mu shiga BNB mu gani. Idan muka shiga BNB ɗin nan, a ƙasa za su lissafo mana Duk waɗansu coins waɗanda ake siyan su da BNB. Ku fahimta, za a lissafo duk waɗansu coins ne da ake siyan su da BNB a kasuwa ta Binance ko kuma exchanger ta Binance. Za ta iya yiwuwa ina so na sai BNB, to amma wannan BNB ɗin ba a siyansa da naira, to ba za mu ga BNB slash naira ba. Sannan za ta iya yiwuwa ba a siyansa da dala ko ma dai menene. Ma'ana dai yanzu idan mun shiga BNB, za mu ga duk coins ɗin da ake siyan su da BNB. To sai mu shiga, za mu shiga BNB, gashi. Yawwa, mun shiga. To idan kuka duba, gashi nan na farko sun nuna mana ANT, ma'ana ANT coin ne ko token ne wanda ake siyansa da BNB. BNB shine coin ne na Binance, shine BNB. To ga ANT nan ana siyansa da BNB, gashi nan daga sama ga farashinsa an ce 0.01576, ma'ana duk ANT guda ɗaya daidai yake da 0.01576 BNB. Wanda daga ƙasa ga farashinsa nan a naira, sakamakon ni ina amfani da naira ne, amma dai ba su siyar min da naira ɗin ba, kawai dai suna yi min indicating ne saboda sani. Daidai yake da naira 4,475.61 a yanzu haka. To daga gabansa kuma ga 24 hours change nan, ma'ana farashin wannan ANT ɗin raguwa a awa 24, wanda ya ragu da 2.41%. Idan muka sauko daga ƙasa, ga WTC nan, wanda shi ma za a siye shi da BNB, wanda farashinsa 0.002745, wanda yake daidai da naira 779 da 'yan ɗigonguna, wanda shi kuma farashinsa ƙaruwa da 2.31%. Sai daga ƙasa ga FAXG, shi ma BNB, wanda ake siyansa da BNB. Ma'ana dai duk coins ɗin da za a lissafo a nan, za a lissafo maka coins ɗin da ake siyan su da BNB nan. Ga BEC nan, shi kuma farashinsa daidai yake da 0.011842, ma'ana duk BEC guda ɗaya idan kana so a baka, za ka bayar da 0.011808 BNB, wanda yake farashinsa daidai da naira 3,353, wanda shi kuma farashinsa gashi nan, shi ma ƙaruwa iya 24 hours, ya ƙaru da 59.19%. Sai Cake, gashi nan duka dai, duka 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 duka. To assuming ina so na sai BEC, gashi a farko gashi. To idan ina so na siya kai tsaye, zan yi clicking ne a kansa na shiga. Misali na yi clicking na shiga. To siya zan yi ko siyarwa? Daga ƙasa gashi nan inda suka yi indicating na buy and sell, buy and sell. Idan siya zan yi, zan yi clicking akan buy. Idan siyarwa zan yi, zan yi clicking akan sell. Wanda insha Allahu as time goes on za mu yi bayani akan yadda ake amfani da shi wannan candlestick ɗin, wannan kace-kacen abubuwan da suke ciki. Wannan kenan. Wannan coins ɗin da ake canza su ko siyan su da BNB kenan: BEC, Check, From, XRP, ga sanan da yawa. Kuna ganin suna ta wucewa, ga sanan, ga sanan, ga sanan, ga sanan. To idan mun yi gaba, ga BTC nan. Idan mun wuce BNB, ga shi nan mun shiga BNB, a BTC. BTC shine Bitcoin. Shi kuma anan za a lissafa maka duk coins waɗanda da Bitcoin ake siyan su, ana siyan su da Bitcoin. Ga na farko nan Ethereum, ETH, wanda ana siyan sa da BTC. Duk Ethereum guda ɗaya, ETC guda, ETH guda ɗaya yana daidai da 0.05117 186 BTC, wanda daidai yake da, idan mun converting ɗinsa da naira, daidai yake da naira 1,347,581 duk Ethereum guda ɗaya. Wanda shi ma gashi nan daga gaba 24 hours change ɗinsa, farashinsa ƙaruwa da 3.7%. Da bayan Ethereum ga Doge nan. Shi wannan Doge shi ma ana canza shi da BTC. Farashinsa Duk Doge guda ɗaya daidai yake da 0.00000667 BTC. Ma'ana idan kana son Doge guda ɗaya, za ka ba da wayannan ɗigungunan na Bitcoin sai a baka, wanda a yanzu haka farashinsa daidai yake da naira 175, wanda shi ma farashinsa ƙaruwa iya a 24 hours ɗin nan, ya ƙaru da 5.71%. Sai daga ƙasa ga Ripple nan, XRP, XRP a Bitcoin gashi nan shi ma 0.002782, wanda yake daidai da naira 732, wanda shi ma farashinsa ƙaruwa da 1.84%. Gashi nan dai haka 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 haka. Idan mun wuce, ga ALTS nan, shi ma dai haka abin yake. Sai abu na gaba, fiat. Na ka ce fiat currency su ne kamar kuɗaɗe wanda suke na yau da gobe, normal kuɗi. Misali, za ta iya yiwuwa ina so na sai wani coin wanda yake da kuɗi nake son siyan su, ko naira ce ko dala ce ko duk dai abin da ya shafi fiat currency, normal kuɗi wanda ake ganin su a taɓa su, su ne fiat currency. To shi yasa da na taɓa fiat, daga ƙasa za ku ga sun lissafo min waɗansu: ga USDT nan, ga BUSD nan, ga AUD nan, ga BRL nan, ga euro nan, ga GBP, haka haka har zuwa naira. Za ku ga NGN, NGN, wannan duk kuɗaɗe ne. UAH, yawwa, ga NGN. So let's assume ina so na sai wani coin da naira, to sai in duba waɗanne coins ɗin ne aka bani dama zan iya siyan sa da naira. To sai na taɓa kan NGN ɗin, NGN. To bari mu amfani da dala, USDT. Ga USDT nan na farko. Misali, yanzu na yi clicking USDT, za su nuna min duk waɗansu coins waɗanda ake iya siyan su da USDT, that is dala. Ga su nan, USDT IDRT waye, ga su nan dai, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan har zuwa ƙarshe. Sai kuma ETF, shi ma ga shi nan, duk waɗansu coin wanda ake siyan su da wannan ETF. Wannan shine dai a taƙaice yanda wannan yake, wanda kuma duk coin ɗin da kake son siya kuma ka zaɓi da kuɗin da kake son siyan sa ko kuma da coin ɗin da kake son siyan sa, kawai za ka yi clicking ne sai ka shiga wajen buy, wanda za mu bayani insha Allah a wani bidiyon akan yaya ake siya sannan kuma a siyar da coin. Ina tunanin za mu iya barin su haka, sakamakon wannan future da zone ɗin ba sai mun yi bayani a kansu ba insha Allah. Kada a manta da Allah a danna mana subscribe.